Na ɗan sha samun wanda suke so mu haɗa musu kayan aure, kaya da ya danganci atamfa, abaya, takalmi da jaka. Duk muna iya haɗawa. Eh to, kamar yadda na faɗa maka, tun da na fara sai da kayan, to sai ya zamanto ina samun ƙawayena wasu wanda za su yi aure sukan iya zuwa da wanda za su aura, su zo su ce, "A ni fa akwai ƙawata da suke sai da kaya, akwai kayayyaki masu kyau a gurinta, ina so a gurinta za mu siya." To daga haka dai aka fara. Gaskiya na samu nasarori saboda wannan sana'an ya taimake ni, ina biya kaina duk wani buƙata da nake so na yi a rayuwana a halin yanzu ba tare da na nemi taimakon kowa ba. Ƙalubalen dai ba zai wuce kamar bashi ba, ko kuma mutum za ku yi da shi ka ɗauki kaya ka basa a iya lokacin da ba kowa ne yake da ƙarfin da zai ɗauki kuɗi ya baka lokaci ɗaya ba. Wani zai ce maka, "Ɗan bani lokaci, idan na ɗan samu kaɗan zan yi ba dinga baki har mu gama." Wani kuma zai ce in an yi albashi. To sai haka kuma sai ya zo ya samu asali ka ga mutum ya saɓa alkawari. Wai haka kuma sai ya kai ga mutum jari ya zo ya rushe. Eh to, a gaskiya ba abin da zan ce wa matasa da kuma mata, kowa dai ya yi ƙoƙari ya nemi na kansa. Kamar ni gaskiya ban dogara, kamar ni ma yanzu an tambaye ni in yi aikin gwamnati, gaskiya zan ce ba na so, ba na ra'ayinsa. Don saboda na fi so ni nawa nawa na zamanto ni ne boss ɗin kaina. Zan yi wa kaina duk abin da nake so ba tare da na jira an mun ba.